Baby, in wane ke ji da yawa ne.
Tare da girman Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, idan baki zaki biya kuɗin abincin nan ba, kwale kwale ya buge ni.
Ban gane ni zan biya ba. Haba dan Allah. Baby, wannan ya hadaman yayi yawa. Sai hankali mana, ai ba cinyewa zan yi ba.
Ke san an daɗe ba haɗu ba, wannan abincin gidan yan gayu ne. Hege baki.
Ya kamata fa ka ci da sokali ɗaya ba da sokali biyu ba. Ka ijiye ɗayan mana.
Me zan gani haka?
Baby, in wane ke ji da yawa ne. Kwana na fa ban ci komai ba.
To na rantsa da girman Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, idan baki zaki biya kuɗin abincin nan ba, kwale kwale ya buge ni.
Ban gane ni zan biya ba.
Hey, baban tinkiya.
Wani annabi ne Allah ya halicce shi ba uwa ba uba?
Ba uwa ba uba. To Annabi Isa dai da uwa dai babu uban. Ba uwa ba uba, to Annabi Musa kuma ai to da iyayen.
Da Allah yan kuma ku faɗa mana, ta kasa faɗa. Wani annabi ne Allah ya ce ba uwa ba uba? Kin yi da yan kuma su faɗa?
A ban yadda ba.
To faɗi.
Annabi Adam.
Yawwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matar da ya aura ta girme shi kuma shi ya girme ta?
A matan da ya aura ita ta girme shi.
Ya sunanta?
Nana Khadija.
To Allah sabbuna ne.
Amin ya Allah.
Allah hukuma aljanna.
Amina.
Na kugal na iyalu.
Ɗan jam.
Ya sani ma fa bulatari ne fa.
Haba.
Na ma fi ki jin fullanci.
Fullo ta yawo ne?
Ba ki zagi iyayena. Saurayin ki ne ya zo gidan ku zance. Sai maman ku ta leko. Sai ta ce ba kenan. Sai ya ce maman ku yana son ta. Idan kika ji labari, wani mataki zaki ɗauka?
Ta. Har gidansu zani. Na rantse da Allah. Ka san yadda ake damben nan a ƙasar waje? Ana fly ɗin nan kamar 'yan China. Wallahi haka za mu koma yi da shi. Na rantse da hauka yake yi, in kuma yana da mahaifi a ranar zan kama soyayya da mahaifin shi. Me ya fi raina? In dinga siye mishi kayan chocolate su menene har ya fara soyayya da
Dan Allah, dan Allah, yan comment, amsar da ta bayar ta yi daidai ko bata daidai ba? A daren da kika tare a gidan mijinki, ba ci an kai ki ɗakin ki, sai kika dota sabuwar buɗa, ana ta rangada buɗa, ana ta rangada buɗa, ke kuma kina ɗaki he murna kike. Can sai kika fito tsakar gida, sai kika wata sabuwar amarya ce aka shigo da ita. Wato ranar da aka aure ki, shi mijin naki mata biyu kenan ya aura. Wani mataki ya kamata da yake ɗauka?
Wane mataki? Ai sai dai ya sake ni, ya sake ta, kowa ya koma gidan uwar shi. Wallahi gwanda gaba ɗaya mu ya sake mu.
Addinin musulunci mata nawa ya halatta wani miji aura?
To mata nawa? Ai wannan cin amana ce, kuma an san mu mata da kishi. Ban gama cin amarci na baka shigo mu da, wallahi baka isa ba. Jamboro uban nan. Ta.
Dan Allah yan samari yan uwana maza, me ra'ayinka akan wannan bidiyon? Mata yan uwanta, me ra'ayinsu? Me ra'ayinku kai akan wannan bidiyon? Tsakanin ɗan sanda da lauya, wanne ne fi wani muhimmanci?
Lawyer.
Me yasa kika ce haka?
Kawai. Sabida shi lawyer zai iya loya magana, zai iya tsara magana. Ka gane?
Eh.
Zai iya dai yayi dai wani abun da dai zai loya magana, ko wani laifi kai, idan yayi niyya ya gyara maka. In yayi loya magana, to ka gane ai sauran ba sai na faɗa ba.
Ok, shi yasa kika ce lauya fi ɗan sanda?
Eh, ni kuma ka rufa mun asiri.
Dan Allah yan kuma yan abu da ta faɗa haka ne, dan Allah ku sa mana comment. Amma ni dai a gani na gaskiya, magana Allah da Annabi, kamar ɗan sanda gaba yake da kowane ma'aikaci a ƙasar Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? In dai haka ne, ka danna min lamba 1. In kuma ba haka ba ne, ka samu no.
Kar ka haɗa ni da 'yan sanda.